Ga su nan waɗanda aka jira fa, Allah ya kawo su.
Ban gane ka, ina tarbe su, ban gane ka ba.
Zama? Lalle Nigeria, ga su nan Sénégalais wanda aka jira. Allah ya kawo su. Lalle ga su nan, Allah ya kawo su Nigeria, daɗa sai ku duba su da kyau. Allah ya kawo mana baƙinmu lafiya. Ubangiji Allah ya kiyaye. Lalle lokaci ya yi. Ga su nan baƙi, kun gansu waɗanda sun sauka lahiya. Allahu akbar. Abdullah, ça va? Barka, ça va? Tout le salut Nigeria. Tout ça va? To. Haka nan, lalle lokaci ya yi. Eh? A'a, ne Senegal duk ba champion na ba, wancan bai zaka. Tau. Da 'yan groupe daban-daban, baƙi waɗanda aka zo tarbo ga su nan, Allah ya kawo su. Sun zo lahiya. Kun gansu, ga su nan. Eh, gaskiya ne. Ga mota nan wadda an ka zo tarban su, ita ce Fenilit. Yawwa, ga su nan suna shiga cikin, ga su nan suna shiga. Yawwa, ga su nan suna shiga a ciki. Allah ya kawo baƙi lafiya. Nasan. Coach Hamidu ga hinan an tarbi baƙi, kuma Allah ya sa baƙin sun sabka lahiya. Ubangiji Allah ya sa a ƙare lafiya.
Amin, amin.
Duka. Haka ne. Shugaban matasa, shugaban matasa ga shi nan, shine ya tarbe su. Insha Allahu, yanzu dai ga shi nan Allah ya sa abin da ake jira Allah ya kawo shi. Yanzu sauran lokaci ɗaya aka jira. Lalle fa Allah ya ce wa kullu shay'in adadan, komai shi na da adadi. An yi kwanaki ana jira, yanzu lokaci ya kai. Mota ita ce Fenilit, ga ta nan wadda aka tarbe su da ita. Haka ne.